To ga manyan manyan abubuwan da suka faru a Najeriya wanda in dai baka san su ba, a ɗauke ka a jefa ka a kogi. Na farko, ta yanke wa jarumar Kannywood ɗin nan Shama Inuwa hukuncin wata 6 a gidan yari. Biyo bayan da bidiyon ta tafi viral tana face majina da kuɗin Najeriya. A inda a har yanzu mutane suka ganin cewa ba a mata adalci ba, don bidiyon nata tsoho ne tun kafin a fara kai mutane prison bidiyon ya fito. Kuma in dai har za a hukunta ta, to ya kamata a hukunta duk wanda ya riƙe kuɗi ko kuma ya wasa da kuɗi fa shekara 5 ma da suka gabata. Amma dai abin farin cikin shine an bata zaɓin ta biya taron ₦200,000. Shin me ra'ayinku? Abu na gaba, gwamnatin Najeriya ta saka 20 ga watan Fabrairun 2027 fa a matsayin ranar da za a yi zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, wanda hakan kai tsaye na nufin kenan fa yanzu shekara ɗaya rage mana kafin a yi zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Idan ba kuma ta ana ta famar rikici akan cewa Senate ta ba da umarnin a dinga ganin zaɓe live, wanda suka yi approving din suka ce amma fa idan har aka samu matsalar network fa za a yi amfani da ƙuri'a kaɗe. To yanzu ranar zaɓe ko kana da kwiɓin wace duniya ne fa za ga sakamakon zaɓe online ana yin shi. Sai na gaba, Villa ko in ce fada shugaban ƙasar Najeriya fa za ta fara amfani da solar. Idan ba manta ba, an kashe biliyoyin kuɗi domin a installing ko in ce a saka kwano ko in ce farantan sola a fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato Villa, wanda aka dinga cece ku ce za a zaɓi Villa a saka sola, mu kuma 'yan wajen Najeriya ba za a sa mana sola ba. Kamata ya duk wani ɗan Najeriya ba iyaka fadar shugaban ƙasa za a saka sola ba. A inda fadar shugaban ƙasa suka ce fa ai ana kashe maƙudan kuɗaɗe duk shekara a wajen siyan man fetur ko in ce miyan da a tada janareto. Duk da haka wasu Najeriya suka ce ai laifin ku ne, me yasa ba ku gyara wutar Najeriya baki ɗaya ba? A taƙaice dai za a fara amfani da sola a fadar shugaban ƙasar Najeriya. Sai na gaba, gwamnan Kaduna wato Malam Nasiru El Rufa'i zai gurfana a gaban EFCC ranar Monday. Idan ba ku manta ba, ai na gaya muku jiya sun so su yi arrestin ɗin shi tun a airport bacin da ya sauka daga Masar, amma dai sun ƙwace passport ɗin shi. Kuma a lokacin mutanen da suka fasinjojin jirgin ne da mutanen cikin airport suka ce wallahi ba za a kama shi ba har sai an nuna masa arrest warrant. Ba suna ba suka ba su tafi da shi ba. Sai na gaba, an karrama Injiniya Rabiu Kwankwaso a ƙasar India. Wannan ya biyo bayan inda ƙasar America take masa zargin da cewa yana bin bayan 'yan ta'adda. To duba da ƙwazon shi da hazaƙar shi da kuma yadda yake taimaka ɗalibai, wani jami'a a ƙasar India fa ta ba shi kan lambar karramawa ta musamman. Sai na gaba, yau Janar Murtala Muhammad ya cika shekara 50 da rasuwa. Janar Murtala Muhammad tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne fa na mulkin soja, wanda ba san shi ba shine a jikin ₦20 ɗin Najeriya. Ta nan za a fi gane shi. To ba abin tambaye shi a cikin labarin da na rayo muku, wanne ne fi burge ku? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.